أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن في الجهاد. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman a ba shi dama hima ya fita yaƙi. A ba shi dama yana so ya je yaƙi shi ma. Da Annabi ya kalle shi, da yawa akwai wanda suka musulunta Annabi musu wannan tambayar ba, amma wannan da ya musulunta sai Annabi ya mata tambaya. Akwai ɗaiɗaikunsu. Akwai wani wanda sunansa ya kwanta mani shi ma. Akwai Imam Bukhari ya faɗi a cikin Adabul Mufrad. Sai Annabi ya ce, a hayyun walidaka? Walidaka ne ko walidaka? Akwai alif ko? Ni nan ma bai sa alif ɗin ba. Walidaka, iyayenka suna da rai? Babarka da babanka suna da rai? Ƙala na'am. Ya ce, eh, suna da rai. A wata ruwa ya ce, kuma jihadi kake so? So kake ka yi jihadi fi sabilillah ka samu lada? Lada kake so? Eh, lada nake so. Ƙala koma, ya ce to koma gidan gurin iyayenka, ka je kai fafutukar fafihi ma fajahid, koma kai fafutukar taimaka musu, shi ma jihadi ne. Saboda jihadi shine fafutuka wajen ƙunsawa abokan gaba damuwa da baƙin ciki ta hanyar kakkahe su da samun ganima. Ba shine jihadi ba? Abokan gaba a ƙunsa musu baƙin ciki. To shi kuma jihadi ga iyaye shine fafutukar ƙunsa musu farin ciki. Kaga mutum ya fafutukar ƙunsa wa iyayensa baƙin ciki, ai ya gama yawo ko? Fafutukar ƙunsa musu farin ciki da walwala da jin daɗi. To don haka wannan jihadin, in mutum yana da iyaye to shi ya kamata ya fara yi, ba wancan jihadin ba. Da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Yace anishkuru li wa liwalidayka, ko yace wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Da haka wannan ya nuna kenan kyautata wa iyaye, kyautata musu.
Mace ce ma ki kyautata mahaifanki, amma yanzu sai ka ga mace tana da mahaifiya ko mahaifi, amma har kullum so take su su taimaka mata. Ita ma in ta yi 'ya'ya kullum so take ‘ya'yanta so suke su taimaka mata. Kullum so take yi ita dai ta samu abin da ta kai wa ‘yarta, ba wai ‘yar ta kawo mata ba, sai dai ita ta kai mata. Ke kina kwance a ɗaki, ta tafi ta je ta iyo itace ma za ta iyo ta sayar ta kawo miki kuɗin. To akwai sakaci wajen biyayya tsakanin mata da iyayensu. Dole ne akwai biyayya da tausayawa. Ki ma ki fafutukar taimaka mata. Wali Ahmad wa Abi Dawud min hadisi Abi Sa'id nahwu wa zada: irji fasta'dhinhuma, je ka ka nemi izininsu. Fa in azinaka, idan suka baka izini ka dawo, ka dawo mu tafi yaƙi da kai. Wa illa fa birrahuma, in ba haka ba kuma kai musu biyayya. Musulunci bai ce kai iyayenka tawaye ba. Ce in ba su yadda ba ka ƙyale su, ka zauna ka taimaka musu. Wani ma ya zo ce, Rasulullahi, ga na zo na yi musulunta, amma na baro iyayena suna kuka a gida. Ya ce, je ka ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Koma, koma gida ka je ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Da haka in kana da mahaifa kenan sai ka lallaba su ku rabu lafiya. Kaga jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah bai kai an ce ya koma gida ya taimaka iyayensa. To amma wannan hadisin kaga kenan ya nuna kyautata iyaye. Akwai hadisi Ibn Mas'ud da Annabi da yake cewa, Rasulullahi, wannan aikin ne ya fi? Sai ya ce sallah akan lokacinta. Ya ce sannan kuma fa? Ya ce sai biyan iyaye. Ya ce sannan fa? Ya ce sai jihadi. Kaga sai an bi iyaye sannan a yi jihadi. Tunda a hadisin Ibn Mas'ud ya nuna bin iyaye shine na biyu, sai jihadi. Sallah ita ce farko, sai bin iyaye, sai jihadi. Ya zo a hadisi cewa Allah ya tsine wa mutumin da ya tarar da iyayensa ko ɗaya ko biyun amma bai shiga aljanna ba, ma'ana bai musu aikin da zai shiga aljanna ba. Amma ba a tsine wa mutumin da bai fita jihadi ba. Da haka kenan jihadi shine daga bin iyaye sai shi. Akwai wani mutum ana ce masa Jahimatu Sulami Al-Jahima, Jahima As-Sulami, ya ce ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulallah, uridul gazu, ina so in fita yaƙi, sai na zo don in nemi shawararka. Sai Annabi ya ce, kana da uwa? Qala na'am. Ya ce yana da mahaifiya. Qala alzamha fa innal jannata tahta rijlaiha. To ka tsaya a gurin mahaifiyarka, ka taimaka mata, domin aljanna tana ƙarƙashin ƙafarta, ka je ka sa ta ɗaga ka samu. Da haka akasarin malamai sun tafi akan cewa an hana jihadi ga mutumin da yake da iyaye suka hana shi. Za a fita jihadi suka ce ba za ka fita ba, to kai an sauke ma nauyi, ba ka da laifin baka fita jihadi ba. Wa an Jarir al-Bajali, Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana bari'un min kulli muslim yuqimu bayna al-mushrikina. Rawahu ath-thalatha wa isnaduhu sahihun, wa rajjaha al-Bukhari irsalahu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. متفق عليه. Jarir bin Abdullah al-Bajali ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana bari'un min kulli muslim yuqimu bainal mushrikin, babu ruwana da musulmin da yake zaune a tsakanin mushrikai, ba ruwana da musulmin da yake zaune a tsakanin mushrikai. To kaga kenan a lokacin idan ka musulunta to kai hijira ka bar Madina, ai ka bar Makka, ka bar inda kake, garin kafiran ka bar shi, ka koma garin musulunci. Innal ladhina tawaffatuhum al mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha wa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. To kaga ya nuna kenan in ka musulunta to kar ka tsaya tsakanin mushrikai. Yanzu wannan wanda ya musulunta lokacin a kudu kifi, wannan wanda yake zuwa nan makarantar kullum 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 yake zuwa yake karatu, daga Tukuyawa kuma yake, daga Sabon Gari ta biyu yake tahowa yake zuwa nan. Su yake yi a kudu, suka ce a rana ɗaya sai ya kama 50,000, 100,000. Sun kifi yake yi, kifi ke kama. Amma rana tsaka kawai ya ji musulunci ya kawai ya ji yana so ya musulunta.
Sai ya musulunta. To Hausawan da suke gurin, saboda idan arna suna yin faɗa in ka shiga ciki, to kai kuma faɗan ya koma kanka. Suka zo suka yi ta dukansu, suka yi masa jina-jina ana gani. Amma ya ƙi yadda, ya ƙi fasa musulunci. Aka yi ma dukan tsiya, sai ya gudo wajen Hausawa. Sai ce da Allah su ba shi mafaka, suka ce a ba su iya ba shi mafaka a nan ba. Ya ce su tafi da shi garinsu. Ya zo nan Sabon Gari sai da shekara guda da matarsa da 'ya'yansa aka raba da su. Shi ba musulunci yake so yi. Sai dai shekara nan Sabon Gari. Sannan rana na ɗauka ko suna ɗan, ko dai suna ɗan yin karatu, sai na ga ba ma abin da aka koya masa. Shi ne yake zuwa nan kullum da safe zai zo, ba zai tafi ba sai da yamma. Kuma Allah ya ba shi basira da an ɗora mara zai ɗauka, tunda ya sa abin a ransa. To kaga wannan ai su ne musulmin wanda suka musulunta da gaske ko? Kaga ya yi hijira kuma ya baro garinsu ya dawo nan. Ko mutumin da ya saba kama kuɗi, ya zo kuma ba ko sisi. Da kwanakin baya da aka wani bawan Allah ne ya saya masa kayan caji, yake yin caji a ƙauye. Kuma abin ya zo, mai ɗin nan ya zo ya rikirkice. Yanzu kuma yana zuwa kullum yana yin karatu a nan. Kullum ya zo yana karatu. Za ku gan yana shi abin da aka, kawai abin da aka sa masa, abin da ya gani a ƙauye ya sa. Kawai in ka gani a nan za ka gani da hoton Tijjani. Kawai shi suka rataya mara ƙauye. Ba a koya mara komai ba, amma aka rataya mara wani hoto. To shi kuma ya ga cewa kaga ai ba bambanci, can an inda ya baro an rataya mara cross, nan kuma an rataya mara hoto. An ba ya sarƙa da hoto a jiki. Ni ko tun da yake zuwa nan ban ci iciri ba. Ban san me ya ɗauke ta ba. Kawai yana zuwa da kayansa nan. Amma shi ma wata ran ana yi, yana yi, yana yi, sai ya watsar da ita. Amma don mutum ya musulunta, kai ka ɗauki wani abun ka rataya mara. Kaga ba a raba da bukar ba. Haka kawai a zo a rataya. Kwanakin baya ma na ji wani malami ɗan ƙasar Dubai, ɗan wajejen Qatar ne malamin nan, ko ɗan Misira ko ɗan Qatar. Na ji a wata gidan talabijin na Safa, a Safa, yana cewa wani mutum ya musulunta, ɗan abin nan ne, mutumin ɗan Japan ne, sai ya musulunta. Da haka, kasan can haka kuma a wajejen Indiya da sauransu akwai Ahmadiyya. Wannan 'yan Ahmadiyya sun ce ya higo cikinsu, wa'yancan ma sun ce ya higo cikinsu. Kawai sai mutumin nan da ya musulunta ya ga ana faɗa a kansa. Ya ce, to da hankalinsa kwance yana musulunta kuma a zo a dinga rigima, ya ce kai, ku je ku ƙara tamani na fasa. Ya ce shi ya fasa musulunci. To ya musulunta an zo ana ta rigima an ce kai cikin mu za ka higo, ni ma can cikin mu zan higo. Amma duk abin da aka biya a sannu, in dai ka taki gaskiya, to gaskiya ce ta bayyana ko? In yi ilimi zai gane.
Ni da kansa zai tsinke ta iyar. Don haka kaga shi yanzu ya iyo hijira daga can ya dawo nan, kaga yana da ladan hijira ko? Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la hijrata ba'da al-fath, walakin jihadun wa niyya. Babu hijira bayan an yi fatahu Makka. To ina zaka in kai hijira bayan fatahu Makka? Babu ladan hijira bayan fatahu Makka, amma ba a yanke, ba a hana hijira ba, amma dai ladanta ne ya ƙare, ya yi expire. Saboda ai da dama akwai wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina bayan an yi fatahu Makka. Da haka wanda ya hijira na ƙarshe daga shi last, wanda ya hijira na farko su ne su Mus'ab bin Umair da Usman bin Maz'un, su ne wanda suka hijira farko-farko. Ƙarshen wanda ya hijira kuma daga shi ta rufe, hima da ƙyar ya samu ya hige, shi ne Abbas. Saboda Annabi sallama ya taho fatahu Makka, shi kuma Abbas shi kuma ya ɗau hanya zuwa Madina, ya yi hijira zuwa Madina. Aka yi kicibis a nan. To kaga shi ne za a ce shi ne ƙarshe-ƙarshe kenan ko? To don haka bayan an yi fatahu Makka kuma sai dai jihadi da kuma niyya, amma babu hijira daga Makka zuwa Madina. Amma hijira daga wani garin zuwa wani garin, kaga yanzu wannan da ya hijira daga can zuwa nan, kaga yana da ladan hijirarsa ko? Amma daga Makka zuwa Madina hijira ta ƙare. Amma daga garin kafirai zuwa garin musulmi har yanzu akwai ta, ba ta ƙare ba. Yanzu kaga shi gahi kamar isa aka ce wani sa'i sai kaga wanda ba ɗan gari ba sai ya zo gari ya reni sana'a, kuma ya zo mutanen gari su dinga cin bashi a gunsa. Ko ba ka ba ne? Wanda ba ɗan gari ba sai ya zo gari ya reni ƙaramar sana'a, sannan mutanen gari ma su zo su dinga cin bashinsa. To haka yanzu kaga gahi shi ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, amma zai zo nan tun ƙarfe 10 ba zai bari ba sai ƙarfe 5:30 zai bar nan. Kuma a ƙafa yake tafiya daga nan zuwa Sabon Gari ta biyu, a ƙafa. Wajen kilomita nawa? 4 kilomita, kilomita 4. To kaga kilomita 4 zuwa Sabon Gari ta biyu. To kullum a ƙafa zai zo kuma a ƙafa zai koma. Yaran wannan Juma'a ne muka ɗan nema mata taimako, muka bashi domin ya dinga samun kuɗin mota yana zuwa yana dawowa. Wahala ta ɗan yi marewa, ta ɗan ragu. To kaga yanzu yana nan, yana nan, sai ga mutanen garin gashi kuma wani a garin ko musulmi ne, ɗan musulma ne, amma sai izo i karanta, i samu Alƙur'ani ma in Allah ya taimake shi. Kuma kai ɗan garin kana nan kana warka jabe ko? Gashi ba abin da yake yi, ya zo ya ba da wannan lokacin. Kuma wanda suke ɗora masa ɗin sun ce yana da Yana da riƙewa da ka ɗora mar in ya je ta kama ya ta yi sai ya riƙe, ya zo sai ka ga nan da nan ya riƙe, ya ɗauki abin da gaske. Mu kuma ga kai abin da ya haife ka, amma sai dai ka tahi daga wannan majalisa ko ka koma, in rana ta kore ku daga nan ku koma can, in rana ta koro ku daga nan ku koma can, kai ta saƙe-saƙe, kuna ta musu, kuna zagin wanda bai ji bai gani ba. A haka rayuwa duk za ta tafi. To na haka yanzu yana nan kullum zai zo ƙarfe 10, ba zai tashi ba sai 3:30, ya yi sallarsa, ya yi ta karatunsa. Amma 'yan garin ba su yi ba. Ga nan makarantar tamu ta hadda nan da ake yi, ba ko sisi za a bayar ba, amma duk akasari duk 'yan mata ne. Ga mazajen ba su da yawa, saboda zai wahala mutum ya ba da lokacinsa. Kuma lokaci ai tsada ne da shi, in ya wuce ya wuce kenan. Su ma wasu 'yan matan sai ga gahi ba abin da suke sai yawace yawace, amma kuma ba kuɗi za a biya ba, amma sai ga ba za su iya ba. Da farko na ɗaya abun hadda ce, aku hadda ba kowa ne yake yin ta ba, kuma shaiɗan ya fi tsare mutane ido kunne. Amma shi in aka zo aka ce yarinya ta zauna tun safe tun daga nan har yamma, ai kaga an killace ta, kuma za ta yi karatu ko? Inda wata yarinya tun tana zuwa da irin sabon zuwan nan za a ga an caɓa hoda da kwalliya an zo makaranta. To duk kwalliyar ta kuma tun bata ba da hadda ba kuma ya gare ka gama bata sako hodar ba. Dama ka ga ana sa hoda ai sa guri aka samu ko. Amma sai ga ba ta sa ma saboda hadda ta sa kwalliyar ma ya zo a daina. To kaga ba sai ma ka ce yarinya ta daina ba, ita kanta za ta daina saboda ta ga nan ba gurin kwalliyar ba ne, gurin ai karatu ne. Wa ana Abdullahi ibn Sa'adi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tanqati. Kaga wannan shine fasara hadisin baya ko? La tanqati'u al-hijra ma qutila al-adu. Rawahu an-Nasa'i wa sahu Ibn Hibban. Kaga ya ce hijira ba ta kare ba, hijira ba za ta kare ba, kamar yadda adawa ba za ta kare ba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko yaƙi ba zai kare ba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To matuƙar ana wannan, matuƙar abokan gaba ana yaƙarsu suna yaƙar musulmai, to hijira ko ta zama dole. Ka duba da ya gani yadda yanzu gaba ta tsakiya ne ma ake a yaƙin duniya na uku ya ɓarke. Yanzu Amerika ta tura sojojinta guda 100 da makamai na rada ake ce mata, irin wanda suke harbo jiragen nan ko su harbo, mana wanda ba rocket ai harba ake ko ije ya barna.
Suke kawo hari in kawo kenan.
Wannan ana ƙubbatul, da larabci dai ƙubbatul hadidiyya ake ce mata, radarat kenan, ko ba radarat ba, radarat ko da turanci. Ita ce wadda za a kafe ta duk ƙasar da ta harbo muku makami ko kuma sai ku harba sai ya lalata makamin a sama. Don haka wannan suka zo suka kafa ba wadda za ta harbo ƙaramin makami ba, wadda za ta harbo babban makami. Kuma gashi ana jefa bama-bamai kan mai uwa da wabi. A gani ma ake yaƙin duniyar ya ɓarke kenan. Wannan kuma Allah da ikonsa fa kwanan nan fa Satin da ya wuce ne. Su kuma dama su ba wanda ya isa ya taɓa su sai Ubangiji ko? Allah ne kawai yake maganin mutanen nan, amma ba ɗan adam ba. Haka Biden ya fito ya faɗa. Ya ce mu fa ba wanda ya isa ya tunkare mu, ya tsokani Amerika da yaƙi, kuma ya taɓa mutum ya la shai, ya ce la, no one, haka ya dinga faɗa, ya faɗa sau uku. No one, ba wani ɗan adam da ya isa. Kuma da magana tasa ba fi kwana 'yan kwanaki ba, ya ce no one, bai bambance ba tsakanin ɗan adam da Ubangiji. To ai kaga guguwar da ta zo ta bi ta kan Florida kwanan nan, satin da ya wuce, ta bi ta kan Florida a jihar America, ta bi ta kanta, ta tafi har wajen irin su wajen Mexico. Mexico, akwai ƙasar, akwai jiha a America, Mexico. A ba Mexico ba, Mexico ai ƙasa ce, akwai Mexico. To ita a cikin America take. Me? Latin America daban, ai America daban. Da haka da ruwa da iska, shi kansa Biden ɗin kuma ya fito yake cewa kowa ya gudu kafin ta zo. Kaji? Kowa ya bar gun. Mutane su fito, su bar gun. Yana faɗa, ana fassara mana da Larabci. Ana ebe mutane saboda da ruwa ne da iska, idan ya ga duk girman gini ta, gaba ɗaya Florida ɗin ta kusan, ruwa ya kusan mamaye ta baki ɗaya, da ƙauyukan da komai, amfanin gona duk wadda ko makami ka tura musu ba zai wannan aikin ba. Sun sha wahala sosai. Iskar ba ƙarama ba ce, daga teku ta taho, ta zo ta shige, ba kuma yadda za su yi, dai su koma su zuba mata idanu. Ta yi ɓarna, amma da za a ce ma ta mamaye ba iya Florida ɗin ba, ta ɗauko tun daga Florida ɗin ta mamaye, ta je har du gaba ɗaya. Sun dama ba mai maganin su in ba Ubangiji ba. Yanzu suna nan abin da ya ɗauke musu hankali ma kenan. Saboda tsabar ta'adin da guguwar ta, ta'adin ya ɓaci, da ruwan da kuma ya mamaye jihar. Kuma da ya ce ba wanda ya isa ya taɓa su. Rawahu Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Sai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.